الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Lamido Akko a garin Kumo, jihar Gombe, Nigeria, don gabatar da darussa a cikin watan Ramadan. Yau 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1438 Hijiriya, wanda shine ya dace da 24 ga watan 5, shekara ta 2018 miladiya. A yau insha Allahu a ɗan takaitaccen lokaci za mu tattauna ne akan wata muguwar ɗabi'a ta mutane da aljanu, ita ce ƙarya. Muguwar ɗabi'a da mutane suka sifantu da ita, aljanu ma suka sifantu da ita, ita ce ƙarya. Riwaya ta zo, Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Ubada ibn Samit, manzon Allah wata rana yana tare da sahabbai suna zaune suna kewaye da shi, sai ya ce da su: bayi'uni ala alla tushriku billahi shay'an ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوا في معروف، فمن وفى كوكم وفى منكم فأجره على الله، ومن أصاب من ذلك شيئا فأوقب في الدنيا فهو كفارة له، ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله، إن شاء عفا عنه وإن شاء عاقبه. Ubada ibn Samit ya ce fa bay'anahu ala dhalik. Annabi yana tare da sahabbai suna kewaye da shi, ya ce da su: ku yi mun mubaya'a akan sharuɗa kamar haka. Na farko, kada ku yi shirka da Allah da komai. Babban abin da annabi yake hani a kai, yake tsoratarwa a kai, yake faɗa a kai, kada a yi shirka da Allah. Abin da ake nufi da shirka da Allah, haɗa Allah da wani wajen bauta. Kana nema wajen Allah, kana nema wajen wani Allah. In za ka faɗi, mai ka kira Allah, sai ka kira wani Allah. Bautar kabari shirka ne, bautar dutse shirka ne, bautar mutum ɗan adam, ko don ka shiga wani kunci ka neme shi, shi zai maka, ko kana cikin wadata ka nemi ya tsare maka wadata, shi ma duk shirka ne. Kada ku yi sata. Annabi ya ce ba a sata. Addinin Musulunci addini ne da yake faɗa da sata, shine wala tasriqu. Shi yasa aka ce barawo ma ga haddinsa: wasariqu wasariqatu faqata'u aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Satan nan kala kala ce. Akwai sata sane, akwai sata ta haura gida, akwai sata ta balle mota a ɗauki kaya, akwai sata ta aminci. Kamar ya kuna tare da mutum ya amintu ya yadda da kai, kawai sai dan ajiye wayarsa sai ka ɗauke ta, saboda baya tsammanin za ka ɗauka. A'a, ɗakin ku ɗaya, ɗakin ku ɗaya, da haka ya ajiye wasu 'yan kwabbensa, ka faki ido ka kwashe, kuma aka zo ana cikiya da kai, ma'ana da kai ake cikiyar waye ya ɗauki wannan. Wannan sata ta aminci kenan. Na yadda da kai, na amintu da kai, kai wa dare ni kana mun ɗauke ɗauke. Matan aure suna yi.
Yara a kasuwa suna yi, abokanai aminai da suke da daman haɗuwa da kayan danginsu da 'yan uwansu suna yi. Ba a sata. Ɓarawo ya saba wa abin da annabi ya zo da shi. Insha Allah cikin lokuta masu zuwa za mu yi magana akan sata da illolin sata. Akwai sata ta kujerar gwamnati. Shi ba zuwa yake yana sane ba, baya zuwa ya fashi da makami ya tsare hanya. Ita ma sata ce ta aminci, an ba shi dama ne yana kan kujera ya yi ta jidan kuɗin mutane yana turawa account ɗinsa. Shi ma ɓarawo ne, cin amana kenan. Manzo Allah ce wala taznu, sharaɗi ne ku yi wa annabi mubaya'a kar ku yi zina. Me ake nufi da zina? Namiji ya je ya keɓance da matar da ba tasa ba, ba a ɗaura aure na musulunci tsakaninsa da ita ba, ya keɓance da ita ya lalata mata budurci. Haramun ne wannan. Wannan kuma shaidan yake sa mutum ya biye sha'awarsa ya je yana aikata wannan barna. Akwai ta yara ƙanana, akwai ta manya, akwai ta marasa aure, akwai ta masu aure. Sunanta zina. Qur'ani ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina. Allah ya munanta hanyar zina, alfasha ce kuma hanyar ta munana. Annabi ya faɗa hadisi, duk wanda yake zina sai an yi da iyalinsa ko sai an yi da 'ya'yansa, ko da ko a katangar gidansa ne, ko yana raye ko baya raye, ka yi da yawa ko kaɗan. Wanda suke gadara suna lalata 'ya'yan mutane, to kun buɗe ƙofa ne kuma a lalata naku 'ya'yan bayan kun girma kun haihu. Shi yasa duk wanda ya shuka sharri na zina a gidansa, to 'ya'yansa da jikokinsa su za su girbe masa. Ga kuma azaba da zai gamu da ita a wajen Allah ranar tashin alkiyama. Zina yinta yakan sa Allah ya kwashe albarka, ya ɗebe albarka gaba ɗaya a rayuwar mutane. Zina tana kwashe arziki, ko arzikin ya samu ya zama bayi da amfani, bayi da alheri, ba albarka. Ga cututtuka na zamani da ke rataye da wannan mugun aiki. Zina tana lalata zuri'a, tana lalata dangantaka. Ita ma za mu zo mu yi magana a kanta, gaba mai zaman kanta insha Allah. Wala taqtulu auladakum, annabi ya ce kar ku kashe kawo kanku, ma'ana kar ku kashe 'ya'yanku kai. Saboda me? Saboda tsoron talauci, ko saboda ba a son 'ya'ya mata. Akwai masu kashe 'ya'ya mata. Qur'ani yayi bayani, wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Ada idan an yi wa mutum bushara da ya mace, sai ya shiga cikin wayo Allah ya shiga uku, ya shiga cikin firgici, ya shiga cikin damuwa, sai ya je ya tukuikuye matar ko ya tukuikuye yar, ya tona rami ya binne ta. Wasu kuma yadda suke yi, sai su bari sai ta kai kamar shekara 6 ko 7, sai su yi mata kwalliya, su yaudare ta, su je su tona rami mai zurfi, sai su jefa ta, tana kuka suna tura mata ƙasa, sai sun binne ta da ranta, saboda tsabar ba a son 'ya'ya mata. Shine yanzu abin da yau zaka ga mutanenmu suna wani abu makamancin wannan. Kaga mutum yana fushi da matarsa saboda tana haifan 'ya'ya mata. Kai bara ka roƙi wanne ne mai albarka ba? Bincike ma yau da gobe ya tabbatar da 'ya'ya mata ma an fi samun albarkar 'ya'ya mata, sun fi tausayin iyayensu. Kafin ɗanka namiji ya kawo ma ziyara, watakila yana aiki a can, watakila yana yarka sai ta kawo ma ziyara bayan ta yi aure sau 5. Ɗanka namiji watakila yana Port Harcourt ko yana Lagos ko yana kaza, wallahi sai ya share shekara 2 ba ku yi ido biyu da shi ba. In ka ci sa'a ya rinka kiranka a waya yana gaishe ka, in ma kana da wayan, in ma ya saya maka wayan.
Amma mun sani mace tana gidan mijinta, in dai gidan maiko ne, tana ƙoƙarin ta tanadi wani abu da za ta kawo wa ubanta ko uwarta. Ganganci ne kyamar 'ya'ya mata, ganganci ne ƙin 'ya'ya mata da faɗa da su. Ta haihu, me kika haifa? Ɗan kwali ne ko kuma hula, wando ne ko zani? Wani ya buga mata ya ce, me kika yi? Kin yi tsiyar taki ko? Wai ashe kullum in za ta yi haihuwa 'ya'ya mata take haifa. Shi dama ya sani, ya ce wai kin yi tsiyar taki. Haifar 'yar mace shine tsiya a wajensa. Ku nemi wanne ne fa albarka. Allah ya iya baka 'ya'ya mazan ya haɗa ma 'yan fashi da makami, amma ina jin da wahala ka ji an ce ga 'yar fashiya da makamiya da 'yar fashi da makami, ba a faɗa. Allah yana iya baka 'ya'ya mazan ya haɗa ka da gaggan ɓarayi mashaya. Ba ga dara ka baka 'ya'ya maza ba ne? Allah ya baka ɗa namijin da zai zo ya kai ka kasuwa ya ce fanar da kai, ya sayar da kai, ya karɓi kuɗin. An yi a ƙasar nan, mutum ya kai ubansa kasuwa ya sayar gidan sai da mutane. Allah ya haɗa ka da 'ya'ya mazan ya je haɗa kai da 'yan fashi da makami idan kana da kuɗi, ya zo ya sa su bubbuge ka su ɗebe kuɗin. Allah ya haɗa ka da 'ya'ya mazan da za su iya zuwa su kashe ka. A ƙasan nan ba akwai yaro ba ɗaya ba ba biyu ba da ya je yanka ubansa ya yanka uwarsa, kuma ba ƙwaya ya sha ba, ya ce kawai sun takura mai. So ku nemi alheri, ku daina kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Wai sai mutum ya ce shi wallahi liability ne 'ya'ya kaza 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 kaza, sai a je a kai mace asibiti ta yi ciki, sai a je a zubar da cikin. Wala taqtulu auladakum. Malu shahid, wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu bayna aydikum wa arjulikum. Ku daina zuwa da ƙarya, ku daina aikata ƙarya, shine buhtan. Ƙarya, Allah ya hana ƙarya. An tsine wa maƙaryaci, sunansa tsinanne. Me ƙarya? Ka ƙirƙiri zance ka faɗe shi yadda ba yadda yake ba. Ka zo da magana ta ra'ayi kuma ka dage a kanta sai an yi, kuma ƙarya kake yi. Ka yi ƙarya don ka ci abinci, ka yi ƙarya don a baka wani matsayi, ka yi ƙarya don ka karɓi wasu kuɗi, ka yi ƙarya don ka cuci wani. Haram. Annabi ya ce kada ku rinka saba mun cikin kyakkyawan abu sananne a shari'a. Duk wanda ya cika wannan alkawari yana da lada a wajen Allah. Duk wanda ya aikata wani abu daga cikin waɗannan laifuffuka da muka faɗa, sai Allah ya masa uquba a nan duniya, to wannan kafara ne a gare shi. Kenan Allah yana revenging ka aikata abun tun a nan duniya kafin ka mutu, Allah ya ma uquba lahira, ya maka azaba a nan, ya ɗau fansa. To wannan ya zama kafara ce gare ka, kayi firi kenan. Wanda kuma Allah ya suturta shi, bai yi masa azaban ba, ya ƙyale shi, ya rufe zunubin, sai da ya zo kiyama, in Allah ya ga dama ya yafe masa, in Allah ya ga dama kuma ya yi masa uquba. Kun yadda za ku yi mun mubaya'a? Sahabbai suka ce mun yadda. A haka suka zo suka yi wa manzon Allah mubaya'a, ba za su yi wannan abun ba. Malum shahid a cikin hadisin shine wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu baina aydikum wa arjulikum. Ku daina zuwa da ƙarya hannu da ƙafa. Ina jin ba sai na muku bayanin meye ƙarya ba, ina cewa ƙarya kun santa. Yanzu misalin in wani ya maka ƙarya, zaka ji daɗi? Ba za ka ji ba, amma kuma kai bai kamata kai ma ka yi wa wani ƙarya ba.
Uwa uba shine ka yi wa Allah ƙarya. Kaga mutum ya zauna da mutuncinsa yana share ƙarya, wa huwa la yamutu ila sidqi bisilatin. Zancen nan da yake bai da wata alaka da gaskiya. Wannan shine ake ce da shi buhtan. Mubaya'a da za a zo a yi wa annabi, a yi mai cappa, a zo a bi shi a matsayinsa na manzo, ku zama musulmin ƙwarai, ya ce ku yi alƙawarin bara ku yi ƙarya ba. Malamai suka ce falkadibu khaslatun haqira wa sifatun mazmuma inda Allah. Ƙarya mummunar ɗabi'a ce kuma abin zargi ne a wajen Allah, haka wajen manzon Allah, haka wajen muminai. Allah madaukakin sarki ya tsoratar akan yin ƙarya, manzon Allah ya tsoratar akan yin ƙarya. Ya gaya wa mutane duk abin da suke yi to ana fa lissafi a kansu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum zai furta akwai mala'ika mai rubutawa mai kiyayewa. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Ka daina magana akan abin da baka da ilimi, ka daina shiga sharo ba shanu, ka daina zuwa kana ƙirƙirar zance kana yaɗawa da jinka da ganinka da abin da zuciyarka ta ƙulla ka yi aiki da shi, wallahi sai an tambaye ka. Suratul Isra'i. Abdullahi dan Mas'udu yana faɗa, annabi ya ce, hadisin Bukhari da Muslim, inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljannati wa inna ar-rajula la yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa iyyakum wal kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nari wa inna ar-rajula la yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Lallai ita gaskiya tana shiryarwa zuwa ga yi wa Allah da'a. Duk mai yin gaskiya a rayuwarsa to zaga yana son bin Allah. Mai son bin Allah shine yake ƙoƙarin aikata gaskiya a cikin mu'amalarsa da zancensa. Jama'a, wannan ƙaryar fa da ake faɗa fa, wallahi tallahi wata da su suke da ita suke kwanciya, da ƙarya suke tashi, numfashinsu ne kawai gaskiya a jikinsu. Numfashi ne in ya furza maka shi shine gaskiya. Shi ma inda da yadda zai ya samu na ƙarya yayi da yayi. Da shi ake gina, da ƙaryar nan ake gina manya-manyan gidaje, da ƙaryar nan ake harkoki a samu kuɗi, a hau motoci masu tsada, a auri mata masu tsada masu matsayi da ƙarya. Yanzu in kana ƙarya kai ne mutum. Duniya ta canja. Wani ya ce in ba ya ƙaryar ba me za a ci? Kwanya mata sai ka yi feure ƙarya. Wani rigarsa ƙarya, hular da kuɗin ƙarya, agogonsa ƙarya, takalminsa ƙarya, takin gonarsa ƙarya, abincin da yake ciyar da iyalinsa da ƙarya. In ya ɗauki kuɗi ma ya baka na ƙarya ne ya baka. Ma'ana mu'amalar rayuwarsa gaba ɗaya ƙarya yake samu yake yi komai. Hau motoci masu tsada, a gina gidaje na alfarma, a zo ana gaishe shi ana sai kayi ranka ya daɗe, amma akan ƙarya ya gina. Yi wa Allah da'a yakan shiryar da mutum zuwa gidan aljanna. Mutum bai zai gushe ba yana yin gaskiya, yana kintata ya kirdaji yin gaskiya a mu'amalarsa, hatta yuktaba inda Allah siddiqa. In dai ka saba kana yin gaskiya, To a wajen Allah za a rubuta ka a ce sunanka Siddiq. Siddiqi mai gaskiya kenan. Kaka yi wa matarka ƙarya, kaka yi wa babanka ƙarya, kaka yi wa ƙaninka ƙarya, kar ka yi wa abokinka ƙarya. Ka yi ƙoƙari a cikin mu'amalarka duk abin da za ka yi ka faɗi gaskiya. Manzon Allah yake cewa wa iyyakum wal kadhib, ku yi nesa da ƙarya. Ƙarya ita take shiryarwa zuwa ga fajirci. Idan mutum yana ƙarya sai ya zama fajiri mai ɓarna. Fajirci kuma yana shiryarwa zuwa ga mai wuta. Annabi ya ce mutum bai zai gushe ba yana yin ƙarya, sallallahu alaihi wasallam, ya rinka kintatar ƙarya a cikin mu'amalarsa hatta yuktaba inda Allahi kazzaba, har sai Allah ya sa mala'iku su rubuta a wajen su cewa wane sunansa kazzab, maƙaryaci. Kuma ita wata ɗabi'a ce da malam in an saba ta ba a fiye barinta ba. Komai kawai sai kai ƙarya kawai. Yanzu yanzu zaka shirya ta ka faɗa, ana magana ka ce wallahi kuwa, kuma ƙarya yake. Ƙarya sifa ce ta munafiki. Ana gane munafiki da ƙarya. Idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana, wa idza khasama fajara. Duk wannan sifofi ne na munafikai, inji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. In dai munafiki zai magana sai ya shirga ta. In ka ga bai yi ƙarya ba to ba magana yi ba. Alkadibu min khisalil munafiqin. Dama annabi ya ce innal mu'mina la yakdhibu. Kaga mumini na ƙwarai, kaga cikakken mumini baya ƙarya. Haka annabi ya faɗa. La ilaha illallah. Allah ka yafe mana. Usman Ibn Affan wata ran an zo ana masa mubaya'a. Ai wata ranka yana ba da labari kamar yadda Imam Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Ya ce wallahi Usman bin Affan, halifan annabi na uku, ya ce wallahi tun da nake, tun da Allah ya ni a duniya, kafin na shiga musulunci da bayan na shiga musulunci ban taɓa yin ƙarya ba. Ka lura, a lokacin da annabi ma bai zo da musulunci ba, ko ka ce lokacin da bai musulunta ba, yana cikin kafirci ma baya ƙarya. Ya ce a iya saninsa bai taɓa yin ƙarya ba. Yanzu yau a bamu littafi a ce mutum ya rubuta ƙaryarsa a rayuwarsa yaya? Tab, hebbini kenan, sai ya cika littafin ai tab. Wani lokacin kuma tsarin da ake ciki ake rayuwa da shi, ko na gwamnati ko na rayuwa da gobe, shi ma yana taimakawa mutane suna yin ƙarya. Jami'in tsaro zai tsare ka a hanya sai ka yi masa ƙarya. Idan baka masa ƙaryan ba sai ya cuce ka. Takarda ce zaka cika a asibiti ko a makaranta ko neman aiki ko na abu, wallahi sai an rubuta ma abin da dole sai ka yi ƙarya. Neman bashi kake ko neman kai har kujerar Makka in zaka je ko umra, wallahi wani lokacin sai ka rubuta ƙarya. Da gangan an kawo mutane tsare-tsaren da dole sai sun saba wa Allah sun yi ƙarya. Yaronka za ka kai shi firamare ko za ka sa shi sakandare sai ka yi ƙarya. Malam, ƙarya dai ta zama mana ruwan dare. Manzo Allah yana faɗa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha.
Idza tumina khana wa idza haddatha kadhaba wa idza ahada ghadara wa idza khasama fajara. Hadisin Bukhari da Muslim. Jama'a, yau ƙarya ta zama ruwan dare da har yara ƙanana a gidaje suna shaidan iyayensu da ƙarya. Yaro yana sane zai ce maka, gaskiya fa babanmu maƙaryaci ne. Wallahi tallahi, matakka da kake aure ta san kai maƙaryaci ne, saboda kullum sai ka mata ƙarya. In kai magana ce kayya kayya, eh, sai an gani, saboda abun ya zama maka jiki, ka saba haka ke yi. A cikin abokananka in kai magana sai a ce, maganan wani ne ko? Sai ka ji an ce, don Allah ku bar maganan nan, don Allah ku bar ta, mu wuce kawai. Wai me sunanka? Condemn, sunan wani maganin feshi, condemn. In dai kai magana automatically ba a karɓa kawai. Jama'a, tun a duniya an watsar da kai, ba a karɓar maganar ka, to ina ga in an je lahira? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu Huraira ya ce annabi ya ce ayatul munafiqi thalath, alamar munafiki uku ne. In yayi magana zai ƙarya, in yayi alƙawari insha Allah sai ya saba alƙawarin. Allah ka kiyaye. Duk wanda kaga in kun yi alƙawari da shi baya cikawa, ɗauke shi ka rubuta shi a layin munafukai kawai. Duk wanda kaga in ka bashi amana yana cinye ta kamar yadda zai ci tsire, to rubuta shi cikin layin munafukai. Hadisin Abdullahi dan Amru da hadisin Abu Hurairah muka karanta duka cikin Bukhari da Muslim suke, suna nuna mana hadarin wannan muguwar ɗabi'a ta ƙarya. A wata riwayar ta Bukhari, Abdullahi dan Abbas ne ya ruwaito. Bari ku ji wani misali da annabi ya buga. Manzo Allah ce man tahallama bi hulmin lam yarahu kullifa an ya'qida baina sha'iratayn wa lan yaf'al. Duk wanda ya kirkiri mafarki na ƙarya, bai yi mafarkin ba, ya je ya ce wa mutane ai yayi mafarkin kaza. Kaga wannan bala'i kenan, haɗari ne. Kaga dai mafarkin naka ba gaskiya bane, amma ka kirkira ka ce ka yi mafarkin kaza kuma ba ka yi ba. Annabi ce duk wanda ya yi da'awar ya yi mafarkin kaza kuma bai yi ba, to in Allah ya sa da ranar tashi alkiyama za a ba shi gashi guda biyu, gajerun gashi, gashi kaga gashi ko kamar gashin ido guda biyu. Azabar da za a yi masa shine a ce ka kulla tsakaninsu ka ɗaura. Ga mala'iku a kanka suna casa ka in ba kai ba, ga wuta. Don Allah ka koma gida ka ɗan samu ɗan guntun gashi haka, gashi gashi gajere, ka ce za ka ɗaura, ka gani za ka iya ko ba za ka iya ba. To yana cikin azabar da za a yi wa mutum. Shi yasa annabi ya ce walan yaf'al, kuma shi mutum bai zai iya yin hakan ba. Kun ji hukunci ɗaya? Hukunci na biyu, manzo Allah ce man istama'a ila hadithi qaumin wa hum lahu karihuna subba fi udhunayhi al-anuqa yawm al-qiyamah. Wanda yake zuwa yana satar zance, mutane suna hira sun keɓance ba sa so a ji abin da suke faɗa, sai mutum ya je ya zauna kamar ruwa zai kama, kamar alwala yake yi, ashe satar zance yake yi, yana ɗaukan magana ne, rikodin yake yi. Ranar tashin alkiyama manzo Allah ya ce hukuncin da za a masa, za a narka dalma a yi ta tsiyaya masa a cikin kunnensa. To Abokinka ne yana zaune yana waya da ɗan uwansa, waya fa yake, da yana so a ji ai sai sa hands free, amma yana waya ya ɗan keɓance haka, ka matsa kana so ka ji me yake faɗa. Wani ma wucewa ya zo yi, ya zo wucewa ne wajen suwa ne, ya ji suna zance ko suna hira, ya yi haka, khali haka, ya ji suna hira kawai sai ya zauna. Yanzu a masallacin nan kuna zaune kuku biyu, a shari'ar musulunci da wancan da wancan suna zaune, haramun ne wani ya zo tsakiyar ku ya ce bari ya zauna, sai ya nemi izinin ku. Yanzu ba gashi ba kai Abdulaziz kuna zaune da wannan? To a musulunci bai halatta ba malamin nan ya tashi kawai yana zuwa ya ce matsa, ya shiga tsakaninku ya zauna, haram ne. Sai dai ya tsuguna ya ce da Allah ko za ku bani dama in zauna a tsakaninku, tunda aka ga kun zauna kusa da kusa, dole dole akwai wata manufa. Ina fata ana fahimta, ba ina nufin ka tsuguna don saboda ka durƙusa ba, shi nake ne ba. Ma'ana kana zaune suna zaune ai, amma in wancan a zaune yake daban, wancan a zaune yake daban, ba matsala. Yanzu ga wasu mutane nan su biyu ga sunan suna zaune, inda kaga sun zauna kusa, ko dai abokanai ne, ko dai jinin su ya haɗu, ko kuma wani abu, kawai wani sai ya zo ya ce kai matsa da Allah, ya shiga tsakanin su, haram ne. At-tafriqu bainal ithnain, ka san me? Wataƙila suna da wani sirri da suke tattaunawa, bai halatta ka shiga tsakaninsu ba. To ina ga wanda zai zo yana sata zance? Daidai yake da mutum ya bugo maka waya, kuna wani magana da shi na sirri, kawai don wulakanci ka danna rikodin. Ba haka ba ne? Ko ba a yi? Malam, sai ka yi magana da baka so ta fita, ko haka ne? Na aminta da kai, na kira ka a waya, ba na son maganar nan ta fita. Wataƙila ni da matata ma sai na ba da wuri don kar ta ji, amma don wulaƙanci wani wallahi malam automatically gaba ɗaya wayarsa a rikodin take kawai. Akwai wanda kawai setting ɗin wayarsa kawai ya sa ta rikodin ne kawai, duk abin da aka yi da shi yana da rikodin. Wallahi kana can ka saki jiki sai dai ka ji ya saki zancen don wulaƙanci. Haramun ne, satar zance ne. Kun ga irin waɗannan ɗabi'u da kuke ganin su ƙanana, mutum yana ganin shi wani Ustaz ne, yana da addini, yana zuwa masallaci, yana kaza, wallahi wannan sai kai ka wuta, wallahi sai kai ka wuta. Duk wanda yake satar zance, mutane ba sa so a ji maganarsa, sai wani ya je gefe ya zauna yana satar zance, sai an yi masa azaba da ruwan dalma ranar tashin alkiyama. Allah ji kan mata, iyayen gulma da gutsuri tsoma. Mace fa a gidanta da mai gidanta da kishiyarta, idan mai gidan ya dawo da gangan sai ta ƙirƙiri wanke-wanke a gindin ƙofa ko windon kishiyarta don ta rinka jin me ake faɗa. Don ta ji me ake faɗa. Mu gyara wannan ɗabi'ar. Manzo Allah yake cewa wanda ya yi hoto ko ya yi mutum-mutumi masu yin mutane, ranar tashin alkiyama sai an ce ya huza masa rai, kamar mai ɗaukan hoto. A ɗauka wancan a liƙa a can, a ɗauka wancan, wasu ma bauta ake da shi. Yanzu a ƙasar nan akwai hotunan mutanen da wallahi bauta musu ake yi. Za ka ga ana liƙa su a jikin akwakun shushaina, ko ana liƙa su a jikin mota, ko a key holder, ko a ƙofar ɗaki, ana neman tabarruki da su. Asalin bautar gumaka da aka fara yi a duniya ta dalilin hoto ne da mutum-mutumi da sassaƙa mutum.
To duk wanda ya je wannan a kiyama sai an ce ya busa masa rai, in ba ka bai ci azaba. Waɗannan ɗabi'u manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ne don me? Don ya tsoratar da mu mu nisanci aikata irin waɗannan munanan ayyuka. Shi yasa aka ce mutum ya rinka sawa harshensa linzami, bakinka kai masa iyaka. Mutum ya zauna yana yawan surutu, iya yawan surutunka iya yawan hisabin da zaka gamu da shi a kiyama. Kana ganin kai Allah ya baka baki, duk inda aka zauna muryarka ake ji, ra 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 ra, suna wani mawaki. Wallahi sai an tambaye ka. Tuhuma, ka yi ƙarya ka tuhumci wani, ka yi ƙarya ka tuhumci wata. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithmi. An yi wa Nana Aisha ƙarya, ƙaryar zina, aka tuhumce ta, aka ce ita mazinaciya ce, alhali bata san da wannan labarin ba. Wannan yasa Allah ya jarabi manzon Allah shi kansa, aka ɗauki lokaci mai tsawo ba a saukan masa da wahayi ba. Nana Aisha ta ɗebi wata guda ta tana kuka, hawaye har ya kafe, saboda munafukai sun je sun mata ƙarya cewa ta yi zina. Me ya ja wannan sharrin ƙarya? Kaga kuma daman kayan munafukan ne daga gidansu ya zo. To jama'a, ku yi wa manzon Allah biyayya akan dokar da ya kafa muku na rashin yin ƙarya a cikin komai. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda duk ya bi manzon Allah ya bi Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ya ku wanda kai imani, kar ku wuce gaban Allah da manzon Allah, ku ji tsoron Allah. Abdullahi dan Abbas ya ce la taqulu khilafal kitabi was sunnah, kada ku rinka faɗa zancen da ya saba wa Alƙur'ani, ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Duk abin da ya saba wa Allah, ya saba wa annabi, ka je kana yada kana faɗa, kamar kana yada ƙarya ne, kuma musamman ma ka danganta shi da addini. Wannan kuma ya fi faruwa ga mutanen da suke ta'assubanci ga wasu al'umma ko wasu malamai ko wata mazhaba. Mutum ya zauna ya shera uban ƙarya ya ce ai a mazhabarsu an ce kaza, an ce kaza. To daman wanda aka wajabta ma ka bi shi Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita mazhaba ana binta ne in ta dace da abin da Allah ya ce, ta dace da abin da Annabi ya ce. Amma mutum ya riƙe mazhaba ya zagi sahabi. Akwai waɗanda sai su riƙe mazhabansu, idan sahabin Annabi ya faɗi magana ta saba mazhaban sai su zagi sahabin. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tayyaballahu sarah yake cewa man ta'assaba li wahidin min al-a'immati bi ainihi duna al-baqina, duk wanda ya riko da ɗaya daga cikin malaman addini shi kadai, ya ce shi Imamu Malik kawai zai bi, ko ya ce shi Imamu Shafi'i kawai zai bi, ko Abu Hanifa kawai zai bi, ko shi dan mazhabar Imamu Ahmad ne, dan Hanbaliya ne kawai, ko ya riƙe wani malami ya ce mu muna bayan malam wani ne kawai, fa huwa bi manzilati man ta'assaba li wahidin min as-sahabati bi ainihi duna al-baqin. Daidai yake da wanda ya yi riko da sahabi ɗaya ya watsar da sauran sahabbai ya ce bare bi su ba, kamar 'yan Shi'a waɗanda suka ce su Aliyu kaɗai suka kama. 'Yan Shi'a, me yasa 'yan Shi'a suka ɓata? Cewa suka yi ba ruwansu da kowane sahabi in ba Ali bin Abi Talib ba. Kamar Khawarijawa da suka samu Sayyidina Usman suke sukansa da Aliyu ma gaba ɗaya. Riko ra'ayin riƙau na mazhaba, a riƙe ra'ayin wani malami guda ɗaya, alhalin malamin nan ba a haɗa ba wani malamin da aka haɗa masa addinin musulunci gaba ɗaya a hannunsa, babu shi. Ko Imamu Malik ya faɗa, ya ce bai san komai ba, ba duka komai ya sani ba. Ya ce in an kawo magana aka ce ta saba da abin da Annabi ya faɗa, a watsar da maganarsa. Haka Shafi'i ya ce, Allah ya masa rahama. Haka Imam Abu Hanifa ya ce. So mutum ya yi a ra'ayin riƙau Ya ce ni mazhabar wane kawai nake bi, duk abin da aka kawo ko aya ko hadisi in dai bata dace da mazhabar wane ba baran bi ba. To bai da bambanci da 'yan Shi'a da suka yi riko da Ali bin Abi Talib kawai, suka kafarta sauran sahabbai ko suka watsa da zancensu. So ya kamata ya ku yan uwana mu sani cewa ƙarya da ƙirƙirar ƙarya a danganta wa wani haɗari ne, to kuma ta fi girman haɗari an danganta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. So wanda ya sifanta da wannan muguwar sifa, ƙazanta, datti na yayi ƙarya a cikin mu'amalolinsa, yayi ƙarya wajen cin albashinsa, wallahi yana cikin tashin hankali da bala'i wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a nan gurin ina so in mana wata nasiha ta ƙarshe da zan rufe da ita. Don Allah mu yi ƙoƙari mu gina gidanmu akan gaskiya. Misali, kai mai gida, kar ka saba wa 'ya'yanka da ƙarya. In ka ci jarraba zan sai maka jirgi. Jirgi yanzu kai ka isa ka ce jirgin sama? Sai ya nuna mai jirgi ya ce zai ba fa jirgin roba ba. In ya ga yaron sai yana son mota, sai ce ka dage da karatu, in dai ka ci jarabawa ka kai na ɗaya ko na biyu zan sai maka mota. Kuma shi fa keke yake hawa. Ku daina yin wannan. Wanda ka ce masa in ka ci jarrabawa zan sai maka minti, kaga za ka iya. Idan ka haddace Alƙur'ani zan sai maka sabon keke, kaga za ka iya. Amma ka zo ka faɗi abin da kuma ya yi, sai zo ya gaya mama ga takarda ta jarraba mama ga shi ki bashi, daman ya ce in ne kaza zai min kaza, sai a kawo maka ka gani sai shiru. Yaro yana tambayar uwarsa, mama bai sai mun ba har yanzu? Kai dai haƙuri, za a siyo, za a siyo, har daga baya gane makareci ne kai. Ku daina faɗan abin da ba za ku iya yi ba a 'ya'yanku. Mu daina alkawari na ƙarya 'yan siyasa. Wani ya rena hankalin wasu, wai ana ba da labari ya je garin wasu Fulani, tunda ya ga su masu duk inda ka zamba Fulatani yana da himma akan fura da nono. Ya ce to za mu yi muku famfo na fura, famfo na nono. Idan kun ɗebi nono kawai sai dai ku buɗe famfo kawai, fura ma kawai sai dai ku buɗe ta kawai ku haɗa. Da kuke ji ana faɗan wannan fa an faɗa ne ba ƙarya ake ba. 'Yan siyasa suke zuwa ƙauyuka da suke gaya mutanen ƙauye saboda sun rena musu hankali. Garin nan gaba ɗaya za mu fasa muku shi, za mu muku tituna kaza da kaza da kaza. Alƙawari na ƙarya 'yan siyasa mala ana neman kujera a yi ta shimfiɗo zance, kuma shi ya sani ko federal government ta ce za ta yi wannan abin a jiha, wallahi ƙarya take yi. Ballantana kana wani ɗan majalisa ko wani sanata ko wani ciyama. Mu daina yi. Idan mun yi haka za mu kuɓuta. To amma akwai ƙaryar da ta halatta wanda ya kamata mu faɗe ta. Ƙaryar da ta halatta shine ka sani cewa wane da wane sun yi faɗa, ba sa magana, ba sa zama inuwa ɗaya, dan ka sulhunta su sai ka je ka ƙirƙiri wata ƙarya ka shara ta, ka gaya wa ɗayan, ka ce tab, ai yanzu na baro unguwar suwa ne muna tare ma, ya ce da Allah in na zo ka yi haƙuri abin da ya faru yana gaishe ka. Alhali kuma wancan ɗin bai gaya ma ba. Shi ma wancan ka tashi ka je gurin ɗayan ka je ka ce wane fa ya ce in gaishe ka. Wane ya ce a ƙwarai ko da gaske. Suna haɗuwa sai ga kowa ya sake kowa fuska, ashe ko nan ƙarya aka shara aka sulhunta su. Wannan ta halatta. Abu na biyu, kaɗan daga cikin misalan zan kawo. Ba laifi malamai sun faɗa cewa mutum ya yi wa matarsa wata ƙarya da ta halatta da za ta ƙara musu ƙaunar juna, amma fa ba kullum kullum ba. Yawwa, dan gogon naka sai ce a to ai haka kam shikenan ba komai, ya ƙi ba da na shafe ne ya zo ya ƙarya. Abin da ake shi ne in ka dawo gida wata rana ko magana ya kama, watakila ta ga wata atamfa ko wani takalmi, ka ce ka Ai ku na ga takalmin nan, na himmatu in sai miki takalmin nan, kawai dai Allah bai kaddara ba. Allah ka ce ƙwarai kuwa. Kaga za ta ji daɗi cewa me ka himmatu ma ka yi mata wani abu na mutunci. Wataƙila wannan abun ka sayo shi ₦500 ne, wani kaya ne na kwalliya na matarka. Dan ta ga abun da daraja da kima ka ce tab, ai wannan mai tsadan ne, ai wannan ai ya kai 1,500. A ashe mai kyan ka sayo mun, dan Allah fa. A ƙwarai kuwa. Kar ka kuskura ka rantse in gaya maka. Yawwa, duk yadda za a goga cewa za ka yi ƙwarai kuwa. Akwai wani ne wai ya saba ana zance da shi, in an yi magana sai ce Allah. To sai ya haɗu da mutumin da shi kuma baya rantsuwa, shi ko akan gaskiyar ma baya rantsewa. Suna zance bai san shi ba, sai bini bini an yi magana ce Allah, sai ce a ƙwarai kuwa. An ƙara zance sai ce masa don Allah fa, shi a ƙwarai kuwa. Saboda Allah fa wane, shi a ƙwarai kuwa. Ba zai ce wallahi kuwa ba, yana da wayo. Shi ya ce a gaskiyar ma baya rantsewa, ballantana ya ƙarya a je a tukwikwiye shi ran tashi alƙiyama. To wannan kaga yayi wa kansa tarbiyya ta baka. So jama'a, mu riƙe gaskiya a cikin mu'amalolinmu. Duk wanda ya riƙe gaskiya zai zauna lafiya wallahi, amma fa tana da wahala. Wallahi in gaya muku, kun ji na rantse muku, a yanzu babu abin da ya fi yin gaskiya wahala. Kuma ina gaya maka, in ka ce za ka yi gaskiyar kuma, to ba mamaki kai ta gamuwa da matsaloli da yawa. Kasuwa nan yanzu in ka ce za ka yi gaskiya, akwai abin da wallahi ba zai sayu ba. Kamar yadda na gaya muku ɗazu, al'amuranmu sun lalace, an shigar da ƙaryar a cikin al'amura da yawa. Sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akuya za ka kai ta kasuwa ka sai da ita, wallahi ba sa abu sai ka yi ƙarya a ciki. Kaga kayanka ne, shagonka kana da kaya wajen miliyan 2, amma duk abin da za ka zo ka sai da shi na ₦1,000 sai ka ga kayi ƙarya a ciki. To me ƙarya? Wannan littafin kake sayarwa, ka je ka saro shi 450, sai ka ce wallahi ni kai na asari 700 yake a wajena. Kaga yayi ƙarya, ka yi ƙarya kuma ka ci riba, haka malamai suke faɗa. So anan ya kamata mu taka birki mu dasa aya. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓar shi Allah ya fi mana.
Wannan kan PDF.